Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku ta cikin wani shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ka ba 'yan siyasa dama su sai lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu na siyasa. Hakanan shirin kan gayyato masana daban-daban da suka haɗa da masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, domin tattaunawa da su ta cikin shirin. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Comrade Muhammad Zakariya, wadda yake dan takarar majalisar wato a jiha daga jihar Kaduna ta Arewa. Hakanan kuma shine mai taimaka ma dan takarar wato shugaban kasa a jam'iyyar nan ta SDP a kan harkokin wato kafafen yada labarai da kuma abin shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Comrade Zakariya, barka da shigowa cikin shirin.
To jama'a, assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko bari mu fara da abin da shafi siyasar ƙasa gabaki ɗaya kafin mu koma mazaɓarka ta jihar ta Kaduna. Idan muka kalli zuwa yanzu, kusan ana dakon jiran ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, domin ba da salewa majam'iyyu domin fara neman takara ko kuma su fara shiga abin da ya shafi yaƙin neman zaɓe da dai makamantansu. Shin ya kalli shirye-shirye da yadda aka ɗaura sunan wato a 'yan takara a shafin na ita wato hukumar zaɓe mai zaman kanta?
To alhamdulillahi, a wannan karin za mu iya cewa muna ma Allah godiya. A dalili ɗaya kuwa shine a yanda aka ba mu kowace uwar jam'iyya dama ta ɗora 'yan takarkarinta ba tare da sa ko kuma cunkoso a cikin al'amuransu na yau da kullum na cikin gida ba. A wannan ya ba mu kowace jam'iyya dama tare da kuma mallakar abin da ake ce ma access code. Kuma access code ɗin nan an yi shi ne mallakar party ita ɗaya. Idan party A tana da shi, to party B nata tana da shi, amma daban yake. Hakan zai ba ku dama ku ɗora 'yan takarkarin da kuka tabbatar ku ne 'yan takarkarin da kuka suka ci zaɓe ta ɓangaren primary election da makamancin haka. To abin ya zo ta sigar da ake ta tunanin za a samu ƙalubale, but alhamdulillah ba a samu ƙalubalen nan ba, inda aka samu damar ɗora 'yan takarkarin shugabannin ƙasa, ko in ce shugaban ƙasa, kowace jam'iyya ta ɗora shugaban ƙasanta tare da mai taimaka masa, a inda kuma kowace uwar jam'iyya ta ɗora 'yan majalisu na wanda aka fi sani da red chambers da green chambers, ma'ana a sanatoci da kuma 'yan majalisun wakilai wanda aka fi sani da green chambers. Haka kuma an ɗora gwamnoni tare kuma da 'yan majalisun jihohi. To a wannan gabar, yadda abin ya rinka zuwa step by step shine abin burgewa, domin za ka ga cewa an ɗora shugaban ƙasa ya tafi, an ɗora kuma senata ya tafi, an ɗora rep shi ma ya tafi. Sannan lokacin da INEC za ta yi general publication nata, sai ka ga abin da ka sanya shi kake gani. Sai dai wani lokaci daga waɗanda suke uploading ɗin na kowane control room da ke kowace party su ne suka iya mistake, sai wannan mistake ɗin ya reflecting a wannan. Amma abin da burgewa a nan shine kafin a yi uploading ɗin nan a ɗora ɗan takara, akwai abin da ake ce ma preloading, wanda ku za ku yi da kanku, party kenan. Abin da kuka sa to shine idan INEC ta buɗe portal ɗinta ta ba ku dama, shine za ku iya sawa. Misali, sai a cikin column a template ɗin da INEC ta baku, ko in ce misali INEC sai ta ce to ku tura sunaye, sai ka tura suna A. Lokacin da portal ɗin INEC ya zama available, kaka taɓa tunanin cewa wannan program ɗin ko kuma wannan portal ɗin a column ɗin nan in ka zo sa wani abu zai recognizing wani abu in ba wannan A ɗin ba. Securing ne. Duk abin da zaka sanya ba A ba, ba zai taɓa yi, saboda already INEC ta yi providing template da ta ba ma kowace party ta sa abin da take so ta sanya, kuma kowace party ta yi providing candidate ɗinta ta tura. Wayannan candidate ɗin da aka tura su ne aka sa su a matsayin preloading kafin a ba da dama a portal ɗin. To wannan ya kawo nasarori sosai har aka zuwa inda ake yanzu, cewa za mu iya cewa a jiya ƙarfe 12 na dare aiki ya kammala da duk ɗora wasu 'yan takarkari na zaɓen 2027. Abin da ya rage yanzu shine wanda ake ce ma substitution. Ma'ana ɗan takarar da kafin lokacin Allah ya masa cikawa, ko kuma ake ganin jajircewarsa ko kuma ingancinsa, ko kuma shi yana ganin cewa lokaci ne na ya ba mu wani dama, to shi ne za a yi ma substitution. Sai aka ba da wurin wannan damar, yanzu su ne za a shiga abin da ake ce ma substitution, ma'ana canza wasu 'yan takarkari waɗanda suke ganin sun janye ma wasu, ko kuma wanda uwar jam'iyya ko kuma suke ganin cewa bai cancanta ba zai iya withdrawing, ko kuma wanda Allah ya rasuwa.
To a gabar da ake yanzu kenan, kaga za a iya cewa kashi 90 daga cikin 100 na aikin ya kammala. Wannan shine nasarar da INEC ta za mu iya cewa ta samu a ɓangaren mu wanda muke jam'iyyun adawa. In gaskiya ta zo, za mu faɗe ta.
Kenan kun gamsu da duk wani tsare-tsare da shirye-shiryen ita hukumar
Mun gamsu, domin duk abin da muka ba ma INEC shine muke gani yana reflecting a cikin list ɗin da suka yi releasing. Kuma ba mu ga wani abin da yake da ƙalubale ba, ba kamar yadda muke ta tunani ba ko al'ummar Najeriya ke tunani ba cewa za a iya samun cushe ko cunkushe ko kuma sa kai ba tare da izini na uwar jam'iyya ba. Sai kuma na ga babu wasu jam'iyyu da suka fito suka yi waɗannan ƙorafe-ƙorafen. Kaga kenan kowa ya gamsu, hasali ma ana maganan ƙarin gaba ne. Kar ka manta cewa kowane lokaci aka ba da ana wannan abin, INEC takan dawo daga baya ta ce ta ƙara 'yan kwanaki kaza, saboda akwai matsalar network, kuma kowa ya san yadda Najeriya take maganar network. Saboda haka sai su ce sun ƙara kwana 5, kwana 7, kwana 3, domin kowace jam'iyya ta iya samun damar kammala dukkan ayyukan da take so ta yi wanda yake da alaƙa da ɗora 'yan takarkari.
Na'am. Mu kalli tsarin abin da ya shafi jam'iyyun adawa wadda kowanne yake fatan ya samu nasara a zaɓen 2027. Shin kana ganin jam'iyyar ku ta SDP, kana da bugun ƙirji cewar za ku iya yin nasara a wannan fafatawar?
In har zaɓe ake a Najeriya, ina da tabbaci 100% za mu yi nasara.
Me yasa ka faɗi haka?
Dalili na guda ɗaya ne zuwa biyu. Kowa ya sani yanzu a Najeriya ba talaka ba mai kuɗi, kowa duka yake sha, sai aka kai ga dukan kawai na kai ake karewa. Jam'iyya mai mulki ta gaza, dole jam'iyyu da suke ganin cewa za a gwada da su za su gwada kwanjinsu a ba su dama. Ɗaya kenan. Na biyu, kowa ya san cewa jam'iyyar Social Democratic Party wanda nake ciki jam'iyya ce wanda take da tsohon tarihi. Jam'iyya ce wanda shi kanshi wanda yake mulkin Najeriya a yanzu ya yi jam'iyyar nan, in ban manta ba ya yi sanata a cikinta. Hasali ma wanda yake mana takarar shugaban ƙasa sun yi tafiya tare a lokacin jam'iyya ɗaya. Saboda haka muna da tarihi, muna da structure, muna da grassroots connectivity ɗinmu, kuma sannan muna da yaƙini cewa mu mun fito ne kamar kwamarawa. Ba mun zo ba ne ba don mu tattara daga mu sai 'ya'yanmu. A'a, mun fito ne mu yi ma al'ummar Najeriya aiki, mu yi ma al'ummar Najeriya gyara, sannan mu yi ma al'ummar da muke wakilta ababen da zai taimake su a yau da gobe da kuma kowane lokaci na wannan lokacin da kuma lokacin da za mu kasance baki ɗaya.
Na'am.
Kar ka manta, akwai wasu maganganu da yawancin mutane sukan manta cewa mai jiya ta yi balantana yau. Kullum idan ka kalli irin abu salo na shugabanci da ake samu na jam'iyya mai mulki, wani salo ne na kama karya, salo ne na kawai daga ni sai 'ya'yana, ni in mulki iyayenku, 'ya'yana su mulke ku ko su mulki 'ya'ya. Wannan tsari shine kawo taɓarɓarewar tattalin arziki, shine kawo lalacewar tsaro da wasu ababe waɗanda ba za su taimaki Najeriya ba da ma Afirka baki ɗaya. To idan muka samu gwamnatin da ta shuɗe da irin waɗannan abin, muka zo muka sake samun gwamnati mai ci da irin wannan, to dole a ba wasu jam'iyyun adawa dama, kuma ba wata gwamnati da za ta ba wannan jam'iyyun dama da ya wuce al'ummar Najeriya.
Na'am. To baya ga waɗannan ababen, ka ce ita jam'iyya mai mulki ta gaza, ta yana ta kasa, menene kasawarta?
Kowa a inda yake samu kansa yana so a yi mashi tsaron abu biyu: ransa da dukiyarsa. Daga inda ka rasa shugaban da zai baka tsaro ta fannin dukiyarka da zaka cika ƙoshi ka taimaki kanka da iyalinka da 'yan uwa da abokanan arziki, yunwa za ta kama ka. Kuma yunwan nan ba ta da kyau, kowa ya sani halin yunwa. Inda ka rasa wannan, ba a kare maka wannan ba, to an samu matsala guda ɗaya. Sai matsalar tsaro, inda shi ma nan ta gaza. A halin da muke ciki yanzu ba tsaro. Idan na tashi daga nan ina so in tafi Kaduna, to banda addu'o'in da zan yi, sai kuma na kasance ina applying curiosity, ko kuma in ce ina duba haguna da damana, ina jira in ji ɓakam in dire, saboda ina tunanin hanya ba kyau, wanda kowa ya sani ba haka muka samu kanmu ba a da. Mu dawo wancan magana da na yi na farko inda nake cewa akwai yunwa a Najeriya. Ana sa mana yunwa ne domin a karkatar da tunaninmu da kwakwalenmu, domin duk abin da aka jefa mana mu zama kamar karnuka. Lokacin da kare ya ji yunwa, ka jefa masa ƙashi hagu, zai bi hagun ne. In ka maido shi dama da jifan nan zai bi. In ka jefa sama ma za ka ga kare ya bi. Al'umma ko shugabanninmu suna so su mai da mu kamar karnuka. Suna so su mai da mu karnuka ne na taliya da mudun shinkafa, yadda da an ba mu taliya to dangwale fa mun gama dangwale ta, da an ba mu mudun shinkafa shikenan. Yanzu ma salo ya shiga, akwai atamfofi na robobi da ake bugawa yan 4,000, su ne karan nan za a yi. Wancan shafin na taliya ne, kun ci taliya, To yanzu wannan karan atamfa ce ta roba wanda ko banza zafi zai ishe ka, sannan kuma kakka tunkari wuta, za a yi biyu babu ba ka, ƙuri'unka kuma sun zama kayan banza. Shi yasa muke cewa gwamnati ta gaza. Idan za mu faɗi waɗannan ababen guda biyu na cewa matsin rayuwa da rashin tsaro, ko kan shi muka tsaya mun gama, ko mun faɗi gaskiya, kuma babu wata al'umma da za ta kalle mu yau a Najeriya ta ce waɗannan abubuwan wai su mun same su. Wallahi ba mu same su ba. Kowa ya sani a arewacin Najeriya wanda muka fi kowa yawan ba da ƙuri'u, wanda in muka ga dama muka ce shugaban ƙasa zai zama, zai zama, amma da yardar Allah. In muka ga dama muka ce shugaban ƙasa ba zai zama ba, zai zama ba da yardar Allah. Amma ƙarfin mu ya kai na mu sanya mu cire, ya kai na mu ce tafi ba hula ko kuma tafi da hula. To mu muka fi kowa wahala, mu muka fi kowa koma baya, mu muka fi kowa rashin more ababe na more rayuwa.
Na'am. To na kana ganin cewar dai ita jam'iyyar nan ta APC, ba ka ganin cewar suna bugun ƙirjin cewar sun kawo aiki, sun samar da ababen more rayuwa, kuma ga ayyuka na titina, tunda ma kai dan Kaduna ne, ai kana bin Abuja Kaduna, wanda kuma ga aikin na ana yi.
Menene ababe na more rayuwa? Duk fa abin da zaka more ma mutum rayuwa da shi, idan cikinsa bai ƙoshi ba, rayuwa ba ta more ba. Duk lokacin da mutum bai samu tsaro ba, duk wata irin ababe na more rayuwa da zaka samu shi, wannan bai samu ba. Bari in baka misali da Magic Land, ko mu ce wannan wuri da yara kan je kan yi wasa a nan cikin babban birnin tarayya Abuja. Sanin kanka ne cewa idan kana so ka ɗebo yaranka daga Kaduna ka kawo su wurin, idan ka tabbatar da ba tsaro, baya da za a yi ka kawo su wurin. Kuma wuri ne na more rayuwa, wuri ne na refreshing brain, ka ji kwakwalwarka ta dawo daidai, kaga ka ƙara samun connectivity da iyalinka. To wallahi idan ba wannan tsaron nan, baya da za a yi ka more wancan abun na more ma rayuwa. Hasali ma babu mutumin da zai ɗibi 'ya'yan shi gari ya gari ya ɗauko su tun daga wani gari har ya kawo su na babban tarayya Abuja, wai ya kawo su don su more rayuwa. Ai ba tsaro, za ku iya tafiya a yi duka babu iyalin da menene da komai, ana iya kama su, kowa kuɗinsa sai an masa kuɗin goro. Ba wai za a kalle ka ba ne a ce kai ka zauna, iyalinka su tafi. Arewacin Najeriya muna da sauƙin kai da za mu samu kanmu a haka, mu ce to shikenan, tunda kun kama iyalina da ni kaina, inda za ku bar iyalina da ɗan sauƙi. To yanzu ba haka lamarin yake ba, ya canza. A'udhu billahi wa iyadu billahi, ka ga mutum yana lalata ko yana cin, yana keta haddin iyalinka gabanka, yana keta haddin, to ina amfanin wannan rayuwar? Haƙƙin gwamnati ne ta kiyaye mu daga wannan matsalar tsaro. Haƙƙin gwamnati ne kuma ta samar mana da ababe na more rayuwa da kuma kayan masarufi masu sauƙi. Amma a yanzu duk mun rasa waɗannan ababen.
To kana ganin cewar dai ba ta da wani abun da ta yi a shekaru 3?
Ai ba wai a shekaru 3 muke magana ba. A asali ma jam'iyyar APC gabaki ɗayanta jam'iyya ce wadda kawai abin da suka sani a zuba a tire mu buga wawa imu imu, a zuba a tire mu buga wawa imu imu. Daga su sai 'ya'yansu, daga 'ya'yansu sai kansu, daga kansu sai su kansu. Wannan mulkin haka ake yi, haka ake tafiya. Kuma dole ne sai mun nuna musu cewa idan har za ka zauna saman wannan kujerar ka rinka buga sata, to ba kujerar ka bace ba. Kana so ne ka zauna kujera ka zama mutum mai taimakon al'umma. Shi yasa a wannan karan muka fito don a dama da mu. Kowa ya san cewa wannan karan jam'iyyar SDP ta yi fitowa tun lokacin da zan iya cewa a lokacin marigayi Abiola, mun daɗe ba mu fitowa irin wannan ba. A yanzu haka jam'iyyar mu ta kaɗa tun daga arewacin Najeriya zuwa arewacin, za mu iya cewa arewa ta tsakiya da arewa ta kudu da kuma arewa ta yamma. Sannan ka kalla salo da yanayin yadda muke zuwa muna familiarization ɗinmu ya sha bamban da duk kowane lokaci da muke yi. Akwai karɓuwa da al'umma suke nuna sun karɓe mu, kuma akwai alamomi da mutane ke nuna sun daku, sun gan mu. Doki ne, dokin nasara, farin doki ne, kuma kowa ya ga doki ma yana bacci ya sha.
To baya ga waɗannan ababe, idan ka kalli shin wani tasiri da ɗan takaranka yake idan ka gwada da irin su shugaban ƙasa su Bola Ahmed Tinubu, wanda daɗaɗɗu ne, sanannu ne, sannan ka duba su Alhaji Atiku Abubakar, daɗaɗɗu ne kuma sanannu ne, irin su Peter Obi, irin su Kwankwaso, shin ya za a iya kwatanta su da ɗan takaranka?
Wannan amsar tambayar ka ina amsa ma ita daga cikin zuciyata. Kuma na san Allah yana kallo na. A shekarar 2027, a tun yanzu babu, kuma na san har a yi zaɓe ba za a yi ba, wani ingantacce jajirtaccen ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya a shekarar 2027 da ya kai ɗan takarar shugaban ƙasa na ba, Dr. Prince Adewale Adebayo. Na ɗaya kenan. A tarihin Najeriya a yanzu, a wannan iskan mai kaɗawa ta.
Tun lokacin da jam'iyyar APC take mulki zuwa yanzu da za a yi zaɓen shekarar 2027, babu mataimakin shugaban ƙasa da ya kai irin nawa Dr. Usman Bugaje. Mutane ne jajirtattu da duniya ta san su, outspoken humans ne waɗanda maganganunsu ya kai inda baka tunani ba tare da ganin fuskokinsu ba. Wannan kenan. Idan ka kawo maganan ilimi, saboda yawancin shugabannin suna mulki ne a makake, in ka kalli waɗannan bayan Allah, kai kanka ka san daga lokacin da ka ga Prince Adewale Adebayo, ka ga Dr. Usman Bugaje, mutane ne waɗanda kawai na inji wannan yake cewa la khauf. Mutane ne waɗanda sai dai kawai ƙiyayya ta cikin zuciya da kuma ta siyasa. Amma kamar ni zan faɗa ma personally, tarayya na da Dr. Bugaje na kusan shekara 8 zuwa 10 da na yi da shi, ni na sani ba a yi ba mataimakin shugaban ƙasa da zai zama running mate a yanzu wanda yake mutum ne mai ilimi, mutum ne mai hasashen nesa, mutum ne mai irin zuciya ta dattako, mutum ne mai son gina matasa. Ka ɗauko shi Prince Adewale Adebayo, mutum ne wanda yake da ƙarancin shekaru, za mu iya ce mashi matashi. Sannan kuma ka ɗauko irin ababe da yake yi da ya yi.
Kaman wasu ababe yayi ko kuma yake yi?
Na gode. Idan ka duba yadda ya san tattalin arziki, za ka iya cewa sanin tattalin arzikin Najeriya kamar a hannunsa yake.
Me yasa ka faɗi haka?
Dalilai guda biyu. Na farko, tarayya da ne da shi da yadda yake hudodinsa na abin da yake da alaƙa da mu'amala da ko in ce tattalin arziki. Na biyu, yadda yake maganganu a kafafen yada labarai, da ƙiƙi bai magana a kafafen yada labarai ba kamar magana ta shafi ilimi, yadda yake baza komarsa kuma yake ba da in akwai wanda zai kalubalance sa ya kalubalance sa, yanda kuma ya sa zuciyarsa ta kasance ta yi connecting da damuwar Najeriya da kuma tattalin arziki da ya taɓarɓare ya lalace. Shi yasa na faɗi waɗannan abubuwan. Kuma yau ina faɗa maka, a shekarar 2027 muna nan za mu shirya struggle na musamman, sai an zauna da 'yan takarkarin shugabannin ƙasa na Najeriya da mataimakansu, sai an yi debate, sai an yi wannan debate ɗin, kowa tashi ta cece shi. Ai akwai wanda ko magana bai iya yi. Mun san akwai shugaban ƙasan da yanzu haka bai iya zuwa tarurruka, sai dai ka ga mataimakinsa a Farisa. Mu ko ina yanzu haka mataimakin shugaban ƙasarmu da zai zama mataimakin shugaban ƙasa na Prince Adewale Adebayo, yanzu haka baya Najeriya, ya ta delivery lecture. So kaga kenan abubuwan zai iya tabbatar maka da cewa muna da jajirtattu waɗanda suka cancanta.
Yawanci idan mutum yana ƙoƙarin ya zama shugaban ƙasa, ana auna shin ya taɓa riƙe wani mukami a gwamnatance ko a hukumance wadda ya wani abu za ku iya ba da, za ku iya tallata shi musamman a wajen 'yan arewacin Najeriya?
Na gode maka da kai min wannan tambayar. Idan ka duba yadda Amurka ke gabatar da shugabancinsa, kusan kashi 80 cikin 100 waɗanda suka yi shugabancin Amurka lauyoyi ne. Daga inda ka zama lauya, ka yi servicing humanity ne. Ko da baka hau wata kujera ta minista ko mataimakin shugaban ƙasa ba ko gwamna ba, wannan yau da goben da kai a mimbarin lauya ko kuma abin da kai ma kawai ɓangaren shari'a, ya cancanci ka shagoranci al'umma.
shari'a,
Domin shi duk wanda ka ga yake ɓangaren shari'a, to yana dealing da al'ummar ne direct, kuma kullum cikin matsalolin al'ummar yake, kuma kullum cikin magance matsalolin al'ummar yake. Saboda haka shi ba dole ba ne sai ya riƙe wani mukami, already ya riƙe mukaman. Domin ba za ka yiwa ka zamanto kana ɓangaren shari'a ba kuma a cewa ba za ka iya juya ko sarrafa ko kuma taimaka ma al'umma ba. To ya aka yi ka kai inda kake? Ka san shi cewa duk mutumin da aka ce maka yau yana ɓangaren shari'a, to yana alaƙa ne da abin da ke damun al'ummar. Babu wani mutume da ya kai lauya ko alƙali sanin abin da ke fuskanta al'umma. Talauci zai sa a zo gaban alƙali ko a zo gaban lauya. Samu da rashi zai sa a zo gaban alƙali. Yunwa zai sa a zo a gaban alƙali. Kishi zai sa a zo a gaban alƙali. Ilimi wannan zai sa a zo gaban alƙali. Kai hatta zanga-zanga na iya sa a zo gaban alƙali. So kullum cikin sanin matsalolin al'umma yake. Saboda haka babu wanda ya kamata ya jagoranci al'umma sai wanda ya san matsalarsu. Wannan shine reason ɗina.
To amma baka ganin cewar ita jam'iyyar APC ta fito da wani sabon salon cewar za ta yi Muslim Muslim ticket, wadda zuwa yanzu ma an ji malamai, wasu daga malamai suna magana su ma suna goyon bayan wannan tsari na Muslim Muslim ticket? Shin ba ga APC za ta iya samun gagarumin rinjaye akan ku da baku da wannan tsarin?
Kowa ya sani siyasa ake yi, kuma kowa ya sani shugabannin Najeriya sun kware wurin abin da ake ce ma divide and rule. Duk wanda zai fito ya ce maka Muslim Muslim ticket ko Christian Christian ticket, wannan yayi ne saboda personal interest ɗinsa.
Kana ganin ra'ayi ne na ƙashin kai?
Miyarsa yake gyarawa, ra'ayinsa ne na ƙashin kansa, kuma miyarsa yake gyarawa. Ba wanda ya aike ka, babu wata al'umma da take da ɓangaranci na addini da ta tura ka. Miyar ka kake gyarawa. Amma Najeriya ƙasa ce da ta shafi al'ummomi da yawa, ta shafi ƙabiloli daban-daban da kuma masu addinai daban-daban. Ba zai yiwu ba kawai dan na ci na ƙoshi ko kuma da an turo min wasu biliyoyin kuɗi kawai in kama mimbari in ce ga abin da ya kamata a yi. Mu mun faɗa, ko musulmi ko kirista, duk wanda ya tashi ya nuna ɗan yatsa akan wannan sabga, za mu yi masa raddi. Dalili ɗaya ne: idan har magana da ka faɗa daga cikin zuciyarka kake, shikenan, mun yadda. Idan fasto ne ya tashi wannan maganar, in maganar da ya faɗa kishin addininsa ya faɗa ya sa ya faɗe ta, to muna iya ƙyale sa da maganarsa. Haka kuma in musulmi ne ya faɗa, mun san cewa daga cikin zuciyarsa ya faɗa haka, muna iya ƙyale sa da maganarsa. Amma ka tashi ka nuna cewa wata al'umma kake wakilta, kake jagoranta da ta yadda da wannan tsarin, ba wani. Miyar ka ka zo gyarawa, mun sani. Kuma su dama kowane shugabanni da ka sani, ba kamar shugabannin jam'iyya mai mulki, sun kware wurin divide rule. Yanzu sai a kai mu gidan malamin Izala buhun kuɗi, sai a hana na ɗan ɗariƙa. Idan aka hana na ɗan ɗariƙan nan, sai ya yi kamar wata shi ya ga wancan malamin Izalan na ta dama dama, yana juya da manyan motoci da sulala shinkafa a gidansa. Malamin ɗariƙan nan zai iya hawan mimbari gobe ya dinga cewa kaza da kaza da kaza.
Shi ma tura nashi saƙon.
Ya tura nashi saƙon har ya yi ma wancan ɗan shafe, ya taɓo wancan da ya dafe. Shi kuma shugaba a wannan lokacin zai gangaro, sai ce ma malamin ɗariƙa, "Kai ma ga naka." To lokacin da shi wancan malamin Izalan ya cinye nashi ya fara lafa, to shi ko malamin ɗariƙa ya dafa nasa, sai fara ɗagawa. Sai shi wancan malamin Izalan sai shi ma ya fara hasashen ya aka wancan ya dafa abin da na dafa. Sai ka ga faɗa ya kaure. To anan zai shigo tsakiya, sai ya ja wannan ya ji me ya faru, to ba komai, ga wannan ku koma. Ya ja wannan ya ji me ya faru, ga wannan ku koma. Ya zama yana mulkar ku, amma ya raba kawunan ku. Haka 'yan siyasa suke, ba kamar jam'iyya mai mulki. Ana ba malamai kuɗi suna faɗin abin da ba aiko su akai ba. Kuma kowane malami nake magana, ɓangaren Kiristoci da ɓangaren Musulmi, za a ga malami ya hau mimbari, amma wanda yake magana tsakaninsa da Allah, wallahi da idonka ya haɗu da idonsa, ko ka kalle shi, zuciyarka ta haɗu da zuciyarsa, za ka san abin da yake faɗi gaskiya ne. Amma akwai malamin da wallahi ba aikinsa akai ba, kawai dai miya ce yake ganin ya kamata ya gyara ta, kuma ya je yana gyara miyarsa.
Shin tsare-tsaren ita uwar jam'iyya da na ɗan takarar shugaban ƙasanku sun zo ɗaya ko kuma sun yi hannun riga?
Uwar jam'iyya, jam'iyyar adawa da koko jam'iyya mai mulki?
Jam'iyyar ku ta ASDP nake magana.
Na'am.
Tare da manufofin sun zo su ɗaya?
Sun zo. Ai ɗaya daga cikin manufofin uwar jam'iyya shine a ba matasa dama.
To an ba matasa dama?
An ba matasa dama. Ba gani ga ka ba, ɗan takara ne fa. Sannan ga ɗan takarar shugaban ƙasa na, Prince Adewale Adebayo, shekara 50 da wani abu. Gani zaune a gabanka da nake fatan in wakilci al'ummata da ke Kaduna ta Arewa a Kawo constituency. Ɗaya daga cikin abin da jam'iyyata ta yi ƙoƙarin yi shine ba ma matasa dama. Saboda haka ya yi daidai da maudu'ai da kuma tsarukan ɗan takarar shugaban ƙasa da mu kanmu. Ba abin da za mu ce sai godiya.
Menene babban abin da shi ɗan takararku na shugaban ƙasa yake bugun ƙirjin yau da Allah zai ba shi dama a cikin daga cikin irin tsare-tsarensa da manufofinsa game da ƙasar nan?
Tattalin arziki da tsaro, sannan farfado da harkokin noma.
Kana ganin cewar zai iya?
Bi iznillahi zai iya, domin yana yi kuma ana gani, sannan ana gani da yake kulla alaƙa da waɗanda suke da ruwa da tsaki akan wani al'amari.
A farkon maganganunka ka yi maganan batun cewar kowane ɗan Najeriya na karɓan kebul. Kebul ɗin nan baya rasa nasaba da cire tallafin man fetur da aka yi. Shin akwai tsarin da kuke ganin kamar yadda aka jiyo Sowore shi ma yana cewa zai iya dawo da tallafin man fetur?
A ka sanin kowa ne cewa a ɗan takarar shugaban ƙasa na, Prince Adewale Adebayo, masanin abin da ake ce tattalin arziki ne, wanda ya zan iya ce maka digirin digirgir na musamman a wannan ɓangaren. Ya san duk wasu hanyoyin da zai bi domin ya magance abin da yake da alaƙa da tattalin abin da ake ce ma subsidy. Amma ba za mu yi ta wancan jam'iyyu ba wanda suka tashi kawai da ganin sun dafi mulki rana ɗaya suka ɓaro kaya, suka ɓare kaya, suka sako ƙasa, suka ɓaro ƙasa, suka zube ƙasa, aka rasa mai kwashewa har yau. Mu ba za mu yi wannan abin ba. Dan mun samu dama ba za mu zo mu mai dama dama ba, bugu ɗaya mu ce kaza da kaza. A'a, akwai plans da ake bi, kuma wanda shi ɗan takarar shugaban ƙasa na a yanzu haka yake bi.
Kuma in Allah ya da wannan tsarukan da yake bi su ne za su yi mana tasiri, za su yi ma al'umman Najeriya tasiri baki ɗaya.
Jam'iyyun adawa sun shiga cikin wani halin ni'yasu na fama da rigingimun cikin gida. Ina a kwana, wadda ita ma na san ita jam'iyyar SDP ita ma ta yi fama da irin waɗannan a kwanakin ba. Yanzu me ake ciki?
A kowa ya sani cewa internal crisis a jam'iyyu abu ne mai sauƙi. Saboda dalilin sa na ce abu mai sauƙi, saboda abu ne mai sauƙin magancewa. Gara a ce kana da internal crisis da a ce kana da matsala da gwamnati mai mulki. Dan idan gwamnati mai mulki ta taso jam'iyyar ka ga, wallahi sai ta kada ta. Wannan shine cikin ku za a shigo a haɗa kanku, babu mugun faɗa sai faɗan cikin gida. Kana faɗa da mutum kuma baka iya korarsa yana cikin gidanka. Saboda haka kowace jam'iyya tana fuskantar matsalolinta, har ita kanta jam'iyyar mai mulki. Kowa ya sani lokacin da wasu gwamnoni suka yi bore, kusan su guda bakwai suka yi wata barazana da ƙyar da aka samu can, in ma sun sha matsalar oho, in ma ba su sha ba kansu ta shafa. Amma mu a yanzu zan faɗa maka da ƙirji cewa ba mu da wasu rikici a cikin gida. Duk rikice-rikicen da kake gani, wasu kotu ta magance su, wasu mun magance abinmu, kuma muna nan a ƙarƙashin jagorancin Professor Sadiq Abubakar Umar Gombe tare da ɗan takararmu Dr. Prince Adewale Adebayo, wanda Dr. Bugaje zai masa mataimaki. Haka muke. In baka kana ganin kamar baka fahimta ba, kana iya bin Google ko ka je tubalin INEC sai ka bincika. INEC za ta yi maka clearing duk wani doubt. Na farko shine kana iya zuwa portal ɗin INEC ga waye shugaban jam'iyya. Idan ka tabbatar da ko wane ne, ka samu ɗaya. Sai ka ƙara koma wannan portal ɗin INEC ga waye ɗan takarar shugaban ƙasarmu. In ka samu wannan, kayi biyu. Sai ka ƙara koma portal ga waye ɗan takarar, wane ne mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa. Duk waɗannan mutanen da ka ji na faɗa maka guda uku, Professor Sadiq Abubakar Umar Gombe shine shugaban jam'iyyar Social Democratic ta ƙasa, Prince Adewale Adebayo shine ɗan takarar shugaban ƙasa, Dr. Usman Bugaje shine mataimaki ɗan takarar shugaban ƙasa. So duk wannan matsalolin da kake ganin da akwai matsala, ba za ka ga waɗannan abubuwan yadda suka kamata ba.
To izuwa yanzu dai kana iya bugun ƙirji ka ce ba ku da wani matsala da ta baibaye cikin jam'iyyar ku?
Ba mu da wata matsala ta baibaita, tunda yanzu haka daga ofisin uwar jam'iyya nake. Kuma na fito lafiya, kuma ina fatan da yardar Allah in koma lafiya. So inda matsala ai ba zan koma wurin da ke da matsala ba, daga nan gidana ne.
Na'am. To wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattaunawa take kasancewa tare da Comrade Muhammad Zakariya, wadda yake mai taimakawa dan takarar shugaban kasa Dr. Prince Adewale Adebayo, wato ta fuskacin yada labarai da kuma abin shafi na'ura mai kwalwa wanda aka fi sani da kwamfuta. Kuma Sadiq, wato Muhammad Zakariya, dan takara ne na majalisar jiha daga jihar ta Kaduna. Comrade, mu kalli abin da ya shafi harka na matasa. Shin matasa sun samu tagomashi wasu kujeru da aka warewa matasa, kasancewar a jam'iyyu da yawa sun sha alwashin bawa wato ɓangaren matasa kaso mai yawa?
A duk Najeriya babu jam'iyyar da ta ɗauka a rai da jiki ta yi alkawari ta cika irin jam'iyyar Social Democratic da Party ba matasa dama kamar ta.
Me yasa ka faɗi haka?
Jam'iyyar SDP, kullum ina faɗa, in aka ce me yasa na faɗa, sai in ce gani ai ni ma misali ne. Akwai fa 'yan takarkarin da na girma a yanzu haka. Jam'iyyar Social Democratic Party ita ce take da mafi ƙarancin shekaru na shugaban jam'iyya ta jiha. Matashin da ya fi kowane shugaban jam'iyya ta jiha a Najeriya ƙarancin shekaru fa jam'iyyar SDP. Jam'iyyar SDP a yanzu haka magana da ake, ita ce take da mafi ƙarancin shekaru a matakin takarar shugaban ƙasa. Jam'iyyar SDP ita ce ta bamu takara waɗanda muke da ƙarancin shekaru a jihar Kaduna. Wannan abin kawai da jam'iyya ta ya isa a gane cewa jam'iyyar SDP ta ba matasa dama. Bari in baka wani misali, shine lokacin da muke neman takarkari a wa'ancan jam'iyyu, za a ga cewa wa'annan jam'iyyun ba su ma mu ba mu ishe su kallo ba. A wannan lokacin za ga jam'iyyar SDP ta jawo ka a jiki, saboda ana duba matsayin da kake kai da abin da za ka iya ne, ba kamar al'ummar da kake so ka wakilta da kuma abin da kai ma ita uwar jam'iyyar kanta. Shi sa ake ba da wannan damar. Saboda haka a jam'iyyar SDP babu wata jam'iyya da ta ba wa matasa dama irin wannan jam'iyyar a wannan shekara ta 2027 na zaɓen da za mu shiga kamar ta. In akwai ta kuma zan so mu gani a ƙasa. Duk matasan an zabge su a wancan jam'iyyoyi, wasan su ma sai dawo mana suke, muna ce musu ai bakin allo bakin alƙalami ya bushe. Damar da muka samu mun same ta, kuma za ku iya jira domin ku samu wata. Amma a yanzu haka matasan da ke cincirindo, in ka kalli jihar Nasarawa ka duba ga yadda matasa suke, Buga kawunan 'yan siyasa saboda jam'iyyar SDP da ta ba su dama. Kamar jihar da na fito, ina tunanin cewa muna ɗaya daga cikin matasa waɗanda aka ba mu takara wanda muke da ƙarancin shekaru. Amma mun san inda cewa jam'iyya mai mulki ne ba za ta ba mu ba. In kaga ta ba mu, to 'ya'yanmu, iyayenmu ludayensu yana kan dawo, in sun sha su ba mu sha. Duk wanda kaga jam'iyya mai mulki ko jam'iyyar APC ta ba mu takara a arewacin Najeriya, to ka tabbatar da cewa ko dai baban shi na da mukami ko kuma babansa ludayinsa na kan dawo. Saboda haka za a bashi. Ba waɗan talaka kamana ba da jam'iyya bata damu da sanin ko waye babana ba, takan damu da waye ni ne din, ni din ne, waye ne, me na yi, me na taɓa ma al'umma, me zan iya musu. Jam'iyya bata bani dama ba dan ta san ko waye mahaifina ba. Amma muna da yaƙinin cewa akwai waɗanda ba a jam'iyya mai mulki ta APC ba a ba su dama ba sai da aka tabbatar da su waye iyayensu. Iyayensu ludayinsu na kan dawo, shi yasa aka ba su waɗannan takarkarin.
Na'am, kuma dai kana ganin ita jam'iyyar SDP ta shirya tsaf domin tankarar zaɓen 2027?
Kamar yadda muka shirya ba. Ai mu ma din mun shirya tsaf. Ai mai wayar baka samu tikiti ba. In ka samu tikiti za kai, ko baka samu tikitin takara ba, in har kai masoyin jam'iyyar nan ne a matsayinka na matashi, kana da wata dama, wata gudunmuwa da zaka iya bayarwa. Saboda ita shi zaɓe zaɓe ne, uwar jam'iyya, uwar jam'iyya ita kuma ci jam'iyya.
To amma kana ganin cewar matasan za su iya taka rawar gani, za su iya, wato kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu?
Bi iznillahi. Ai ko magana kake yanzu za ga an fi sauraron ka kan abokan hamayyar ka waɗanda suke jam'iyya mai mulki. Sun sani na maganan nan da muke ne, iyayensu sun mulki iyayenmu, 'ya'yansu suna son su mulke mu. Shi ne ba mu yarda da wannan tsarin ba. Shi kuma talaka ba abin da yake so ya ji in ba sauyi ba, canji. Bai san a dake shi yau, gobe ma yana tashi a ƙara dukansa. Wallahi jibi in ka tashi kana neman su, za ka ga ya gudu ne, ba za ka same shi ba. Wannan abubuwan su ne abubuwan da ya kan sa duniyar matasa ta samu matsala, saboda jam'iyyu ba sa encouraging matasa. Kuma ya kamata a ce kamar yadda jam'iyya take na cire wani kaso daga cikin tikiti ko kuma ba da takarkari da ake yi, ya kamata ma a sa shi doka. Jam'iyya ta Social Democratic Party, lokacin da aka zo ana sai da fama-famai na 'yan takarkari, ta ce idan matashi ne kai zaka biya ma 50%. Matashi zaka biya 50%. In ma ba matashin ba ne ba kai, aka rage kuɗin da zaka iya biya domin ka zo kai takara. Waɗannan abubuwan kowa na nan kuma suna ganin su, kuma suna nan online, mutane na iya zuwa su je su duba. Wannan shine.
Na'am, to baya ga waɗannan abubuwa, ina ga kamar lokaci ya da za mu ɗan je mu numfasa, alabashi don muka dawo kuma za mu kalli wasu batutuwan. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu ayyukan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna tattauna ne tare da Comrade Zakariya, wato Muhammad Zakariya, wadda yake dan jam'iyyar SDP ne kuma ɗan takarar ɗan majalisar jiha daga jihar ta Kaduna, kana kuma mai baiwa shugaban ƙasa, wato ɗan takarar shugaban ƙasa shawara kan kafofin watsa labarai, mai taimaka masa kenan, da kuma abin da ya shafi wato ɓangaren kwamfuta kenan, na'ura mai ƙwaƙwalwa. A daidai lokaci za mu je mu numfasa, alabashi da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗan sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku.
Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda shirin yake kasancewa tare da Comrade Zakariya, wato Muhammad Zakariya, da muka karɓi bakoncin sa a wannan rana ta wato Laraba, ranar wato raba kowa aiki, inda yanzu dai duk da ma dai na san mutane suna can suna ta jiran Comrade Zakariya domin ka shigo a ji a cigaba da tsare-tsaren wasu abubuwa da muhimman batutuwa. To bari mu kalli inda gwamnatin tarayya ta amince da wani sabon tsarin haraji da dokoki da nufin farfado da harkar wato haƙo man fetur da iskar gas daga rijiyoyin mai da ke wato tsakiyar teku, inda gwamnatin ta yi imanin cewa matakin zai iya jawo jarin da ya kai dala biliyan 50 cikin harkar mai da gas tare da ƙara samar da ayyukan yi da kuma kuɗaɗen shiga na ƙasar nan. Shin ya gamsu harkar da haka?
A wace shekaran kuma a yaushe yaushe za a yi shi? Ai Bature kullum yakan ce, "It's too late to cry when the head is cut off." A duk lokacin da aka dinga billo da wannan wasu ababe ne wanda za su iya deceiving al'umma, a canza muku tunani daga in ka lura cewa al'ummar Najeriya ka cokam sun mai da hankali ne a zaɓen 2027. To sai a rinka kirkiro wasu abubuwa, ka ce ma a ba da dama yaushe za a yi kickstarting din project din da aka cire ma wannan makudan kuɗi da zai laƙume.
Wannan maƙudan kuɗin da wannan zai laƙume, yaushe za a yi starting ɗin project ɗin? Yau saura wata nawa a buga gangar zaɓe? Campaign ɗin kansa ga baki ɗayansa by next week za a fara campaign. Daga lokacin da Najeriya aka fara campaign, babu wani abin da za a fitar ko a aiwatar ko a aikata wanda zai taimaki ɗan Najeriya. Yaudarar kai ce, ba wani maganan aiki da za a ci gaba da. Dukkanin su al'ummar nan da ke dafa da madafin iko za su mai da hankali ne wurin ganin cewa ya za a yi a dawo kan kujera, ma'ana campaign. Kan mu tsaya mana deceiving kanmu, kan mu tsaya mana yaudarar kanmu, kan kuma mu ɗauki credit mu ba gwamnati don wannan maudu'i da ka karanto. Ni ba na ma ji, na gani, kuma na bincike a kansa, amma na ga ba ta inda zai zama alfanu gare mu. Wani wayo ne ake cikin yi, saboda kasan 'yan Najeriya a wannan shekarar 2027 sun irin a ɗauki wannan zaɓen tamkar a wani abun ibada ne. To a shugabanni sun na ƙasa yanzu, ba kamar jam'iyya mai mulki, sun lura da haka cewa al'ummar Najeriya sun shaƙa, al'ummar Najeriya sun gaji da wannan mulki da ake musu na kama karya. Saboda haka sai ita gwamnati ke ganin me za ta ɗauko wanda za ta yi irin kauda muku kai ko cire muku tunani a waɗannan abubuwan, wanda ɗaya daga cikinsu shine na maganar zaɓe da kaji na ambata. Amma mu a yanda muke yanzu, ba wani aiki da za a ɗauko, ko kyauta za a rinka ɗaukan mu ana kai mu inda muke so, don mun san saboda zaɓe ne. Ko buhun shinkafa ka aje ma mutane a ƙofar gidajen su, wannan tunanin da aka shiga da suka samu kansu yana nan. Ni na san akwai mutumin da yau ko tirela ka faka mashi na taliya, ɓannar da aka yi masa a wannan mulkin ba zai sa ya manta ba, kuma ba zai sa ya karɓi wannan ba. Mutane na nan a gari suna gararan ba, an fatattake su daga gidajensu saboda matsalar tsaro. Mutane na nan a gari suna gararan ba, suna bara saboda matsin rayuwa da aka samu kai. Saboda haka wannan wata magana ce kawai ta siyasa, wata magana ce kawai ta irin mu ce ai lokaci ya ƙure da za a yi kuka bayan kai ya riga ya cire.
Na'am, to baya ga waɗannan batutuwa, idan muka kalli yanayin tsarin tattalin arziki na yadda ita gwamnati take gudanarwa, ba ku gamsu da shi ba ne?
Ko kaɗan. Ai tattalin arziki taɓarɓarewarsa ne kai mu inda ya kai mu. Sanin kanka ne a da nawa muke sayan litar mai. Sanin kanka ne a da in zaka zo mai ka tafi Kaduna ko Nasarawa ko zaka je Gwagwalada ko kuma Kogi State, ka san abin da zaka kashe. A da wannan kuɗin da zaka kashe na mai su ne yanzu kake ba ma 'yan sanda akan hanya. Ɗan sanda zai ganka motar ka da tinted, ₦1,000 ba ta shiga tsakanin ku sai dai wani ikon Allah. To ka faɗa mai, idan ka wuce gate 5 zuwa 10 zuwa Kaduna, ₦10,000 kenan. Wani wuri ka sha, wani wuri ba za ka sha ba, wani wuri kai mazurai, wani wuri ba za ka iya mazuran ba, wani wuri kai a dabara ka dabara, wani wuri kuma ka iske wanda ya fi ka komai. Shi ma dukan yake karɓa, shi ma kebal ɗin ya amsa. Saboda haka ba ya da zaye ne, sai dai jikin kawunan mu muke ramawa. Magana tattalin arziki kowa ya sani a yayi melting down ai. A Sarkin Kano mai alfarma Sanusi Lamido Sanusi ya yi wannan maganar, kuma ko sanin kowa ne cewa Sanusi Lamido Sanusi masani ne akan abin da ya shafi tattalin arziki. Asali ma akan ce masa expert. Ya yi magana, ya hango, ya hararo har irin barazanar ma duk ya faɗa. Saboda haka da kuma lokacin da za a zo da kuma barazanar da ake fuskanta, tattalin arzikin Najeriya ya lalace. Mataki na farko da zaka duba ka gani, ya darajar naira take a idon duniya. Ban ce dala ba fa, a idon duniya. Naira ta yi devaluing, ba ta da daraja. Yanzu za ka bar ƙasan nan, common nan Ethiopia, Ethiopia za ka jefa, amma tun a nan Najeriya za ka mai da kuɗin ka su koma dollars. Tun a garin ku fa za ka canza kuɗin ka su koma dollars. In wani ne, wallahi a da idan za mu je, ban mantawa na taɓa tafiya Algeria. Da na tafi Algeria nan, kuɗin Najeriya su ne na tafi da su. Da na tafi da su kuɗin nan, har da na je Algeria su ake amfani da su. Kuɗin da na yi saura na dawo da su, da na canza su sai da suka ƙara hauhawa. To yanzu ka kuskura ka ɗibi kuɗin Najeriya ka fita, ka zo za ka yi canjin su a wata ƙasa, wallahi ba su da daraja. Ba su da daraja ko kaɗan. Waɗannan abubuwan su ne yake tabbatar mana cewa tattalin arzikin Najeriya ya taɓu. Ba mu gamsu da shi ba, kuma ba ma farin ciki da shi.
Na'am, to mu kalli matakin da ita hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta wato a NHRC, inda ta yi Allah wadai da kalaman da fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Sani Yahaya Jingir yayi, tana mai cewa za su iya rura wutar ƙiyayya da rarraba kawuna a tsakanin wato mabiya addinai.
Hukumar ta buƙaci Sufeto Janar na 'yan sanda, Darakta Janar na hukumar tsaro ta farin kaya DSS da kuma sauran hukumomi da abin ya shafa da su gaggauta kame da kamawa da kuma gurfanar da shi gaban kuliya. Shin menene ra'ayinka kan?
Ai na riga na faɗa. Duk lokacin da mutum ya yi magana, an yi hira da shi a BBC.
Wancan wani abu ne daban muka tattauna kuma ba a kama suna ba, amma yanzu wannan rahoton ya bayyana suna har da kuma kirawo da cewar a kama a gurfanar da malamin. Wancan magana ne muka yi a dukunkune kuma mu kama suna, amma ita muna rubuta, muna bayyana rahoton wata ƙungiyar wannan mai kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa ne.
Wato rahoton kara bil'adama ta ƙasa irin waɗannan da kake gani ba yau kan su faro ba, kuma mun sani ba su ne kan su faro ba a 'yan Najeriya ba. Wannan ƙungiya ta sha suka, ta sha kawo kuma tallafi ga ɗan takarar shugaban ƙasa na yanzu wanda yake a wata jam'iyya da ba sai na ayyana ba, wanda aka fi sani da Sowore. Wannan ƙungiya da kake gani ta yi yunƙuri wurin lokacin da take ganin an taɓa al'ummar Najeriya wurin lokacin SARS, wanda an ɗauki wasu matakai, amma a wannan matakin wannan sai dai su yi haƙuri, domin duk wani abin da yake da alaƙa da addini Najeriya akan kasance ana bashi wani mafita ne domin a ruruta abin ya isa inda ake so. Kafin lokacin da Malam Jingir ya magana, an samu wani reverend shi ma a wancan lokacin da ya taɓa yin magana irin wannan. Ba zan kama suna ba, amma an san lokacin da Buhari da wani babban malamin addinin Kirista ya iya wannan maganar, kuma aka zo aka duk abubuwan da aka yi, amma dai daga baya shi ma ba a kama shi ba. A wannan gwamnati mai mulki an samu mutumin da ya ce ga abin da ake ma wasu al'umma tsiraru waɗanda suke Kiristoci ne ko kuma masu bin wani addini, ga abin da aka yi musu, matakin da ya kai har da sai da United Nation da kuma shi kansa lokacin shugaban ƙasan Amurka ya sa baki. In ka lura, babu wani mataki da aka ɗauka. Saboda haka ba wani abu ba ne ba dan ƙungiyoyi irin waɗannan sun fito sun ce suna buƙatan a kama mutum. Faɗa ne suka yi, sun yi press release ɗinsu, amma ba lalle ba ne ba a aiwatar. Kuma na faɗa maka, na ce maka kowane mutum yanzu yana da 'yanci ya faɗi albarkacin bakinsa.
Kamar yadda kundin tsarin mulki
Kamar yadda kundin tsarin mulki ya gabatar. Sun riga sun kama suna cewa Sheikh Yahaya Jingir ne wannan maganar. Shekaran jiya Sheikh Yahaya Jingir ya riga ya hira da BBC, ya ƙara nanata ce shi maganarsa da ya faɗa fa tun daga zuciyarsa ne har bakinsa, kuma tun daga ruhinsa ne har bayan ransa. Sannan maganar ya janye, babu ita. So kaga irin waɗannan abubuwa wasu abubuwa ne wanda ya kamata su ƙungiyoyin nan su rinka dubawa. Duk lokacin da ka ja na ja, in dai ba mu son ya tsinke, to ya kamata in saka maka ko ka saka mani.
Mu wanki kafa mu leƙa jihar Kaduna.
Na'am.
Kiraye kirayen da suke ta yi na cewar ka zo ka gwada.
Na'am.
Su gwada kwanja, duba a ga menene za ka iya yi. Shin menene ka samu ƙarfin gwiwar amsa kiraye kirayen al'ummar?
To ka san ni na kai akalla shekara 13 ina ma al'umma ta bauta.
Kana musu hidima.
Ina musu hidima, kuma zan iya ce maka na kai shekara 17 ina matasa hidima. Na farko, tun daga lokacin da ake makaranta, kana jagorantar ɗalibai.
Ƙungiyar ɗalibai.
Kana kuma tsaya musu ga wasu ababensu na more rayuwa irin su scholarship, har Allah ya sa ka zo ka gama karatu, ka dawo cikin wannan al'umma, ka fara aiki da irin su non-governmental organization. Waɗannan non-governmental organizations wanda aka fi sani da NGO su kan ba da dama, wanda daman nan na rinka ɗaukar ta ina kai ta al'ummata. Al'ummar Kaduna kawo sun sani, kuma sun san ko ni wane ne wurin kawo irin waɗannan. Zan kawo dama ta aiki, zan kawo dama ta samun zaman lafiya. Sanin kowa ne akwai lokutan da muka fuskanci matsalolin rikicin addini a yankin Badarawa, Kwaru da Anguwan Yaro. Ina ga ina ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo foreigners tun daga wasu ƙasashen duniya domin a tabbatar da zaman lafiya ya samu wurin zama. Na yi wannan bakin ƙoƙarin wanda ya kai ga har yau yanzu haka muke cin moriyar wannan zaman lafiyan, wanda ni na kawo shi, wasunsu daga Germany, wasunsu da kuma a United Nation. To wannan ya bani dama nake ganin cewa ya kamata in fito. Sannan da al'ummar su kansu sun gaji da mulkin kama karya, sun gaji da mulkin dattijai, sun gaji da mulkin ba nuri ba hanya. Saboda haka muke ganin ya kamata domin mu ƙara ma kuma wasu matasan da ke bayan mu ƙarfin gwiwa cewa dole su fito a dama da su, dole su fito. Kuma wannan zaɓe da muka fito muna nema ne Allah ya tsaya mana. Ba mun ce ba ne muna da kuɗi ko kuma wani ne ya tsaya mana ba, a'a, muna so ne mu kara da kowa kamar yadda ya fito a kara da shi. Domin kowa ya sani cewa Kaduna ta Arewa ita ce arewacin Najeriya. Kaduna ta Arewa ita ce Kaduna, kuma Kaduna ita ce arewacin Najeriya. Duk wanda ka je ke cewa Kaduna Kaduna, to ya san cewa Kaduna ta Arewa ita ce Kaduna, kuma sannan Kaduna ita ce arewacin Najeriya. A Kaduna ta Arewa, Kaduna ce za ka samu ɗan Sokoto, ka samu ɗan Zamfara, za ka samu ɗan Kebbi, ka samu ɗan Jigawa, ɗan Katsina da ɗan Kano.
Irin wuraren su yankin Anguwan Sarki, Badarawa, Kwari da sauransu. So za ka ga cewa wasu ababe ne waɗanda muke ganin cewa al'umman su suke buƙatan mu kamar yadda muke buƙatar su. Saboda haka zaɓen 2027 muna nan muna fata Allah ya kai majalisar jiha ta jihar Kaduna domin a ga yadda za mu ƙaro irin gudunmuwar da muka ba da lokacin da ba mu ma samu dama irin wannan ba, su ga me za mu iya yi, kuma za mu yi musu bakin ƙoƙarinmu da yardar Allah.
Wanda ga Kwamar Zakariya, ba ka ganin cewar rarrabuwar jam'iyyun adawa ta iya sa jam'iyyar APC samu mulki a cikin ruwan sanyi, kasancewar akwai rarrabuwar kai? Watakila ana ganin da kun yi haɗaka, watakila da an samu wato gagarumin rinjaye na samun tabbacin faɗin da ta jam'iyyar a 2000.
Sanin kowa ne tale-tale dama akwai jam'iyyu, kuma an saba buga zaɓe haka da jam'iyyu masu yawa. Amma talaka ya san cewa wannan jam'iyya ta riƙe shi kuma da ƙyar ya ƙwace, jam'iyyar APC kenan. Saboda haka ba mu da wani tsoro ko kaufi ko wani tunani akan wai jam'iyyar mai mulki za ta iya ba mu. A'a, fitowa kowace jam'iyya za ta yi adama da ɗan takaranka da ɗan takarana bai su fito su gada kwanjinsu. Sannan abu nake so ka gane cewa ai su al'ummar da ake jagoranta sun gaji, kuma kowace al'umma yau za ka ga tana maganin tsintsiya ta share su sun kasa dawowa. Babu wani talakan da bai san tsintsiya ba yanzu. Da kai tsintsiya ma in ba dan dole ba yanzu ba a aje ta a gida saboda jam'iyya mai mulki. Kawai dan dole ne za a yi shara, za a aikin wulakanci da ita, shi yasa ake barinta. Amma ba mu da wani tsoro, kuma hakan zai ba da dama a yi abin da ya kamata. Kuma na faɗa maka, in dai zaɓe za a yi, ba mu da shakka. Matsala ɗaya ne a ce ba a yi zaɓen ba, kuma wanda mun san jam'iyya mai mulki ta ƙware a wurin waɗannan, a zauna a ɗaki a buga komai, INEC ta zo ta bayyana ɗan takara.
Kana ga jam'iyyar ka za ta yadda idan aka ce za a yi haɗaka?
Me ya kawo mu yadda?
A ba za ku yadda a yi haɗaka ba?
Ba mu da ƙarfi kenan? Ai idan yaro bai kai ba, bai da ƙarfi, shine yake kama babba saboda ya yi tatata. Ai mu ƙarfinmu yanzu ya wuce na mu kama wani domin mu tafi ya samu tafiya.
Kwamar Zakariya, mutane za su yi mamaki yadda kake bugun ƙirji kake faɗin kai tsaye cewar jam'iyyar ka ta kafu da kafarta.
Ta kafu da kafarta mana.
A jihohi ma za ku iya kai labari ba da na
Ina da ɗan takarar da a kai ko shi shugaban ƙasa mai mulki yanzu capacity sa, potentialities ɗinta bai kai na ɗan takarar shugaban ƙasa na ba. Ina faɗa maka wannan. Shi kansa shugaban ƙasan ɗan takara na ya fi shi, kuma ya sani, kuma shi shugaban ƙasan na yanzu ya san ya gaza.
Kana ganin fa shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu gwajajje ne, amintacce ne, yardajje ne, saboda yayi an gani.
Ta ina?
Lokacin nan yayi gwamna a jihar Lagos tsawon shekara 8, an ga kuma abin da ya a jihar Lagos wanda har yanzu watakila ba za a rasa abubuwan da za a nuna ba.
Jihar Lagos Najeriya ce?
Ina da zuwa haka.
An za ka kawo misalin Lagos, ka kawo abin da El-Rufai a Kaduna mana. Ai dukansu gwamnoni ne.
Comrade, ai ana so a gwada da ɗan takaranka watakila, sannan kuma yayi sanata.
Bari ka ji in faɗa maka, yin sanata daban, yin gwamna daban.
Yin gwamna daban. Yin
Shugabancin ƙasa sai jajirtacce.
Wai ana gwada abin da mutum ya yi ne daga farkon farawa.
Me yayi?
Watakila in iya maka tambaya na cewar yanzu su waye da waye na ɗan takaranka na shugaban ƙasa da za a nuna wadda ya ce misali ya tura su ko ya kafa su ko ya ba su dama?
Na'am. Idan aka faɗa ruwa ana cewa waye mai ƙarfi da zai zaro. Da lokacin da aka samu kai a cikin ruwa ba mai ƙarfi ake kallo ba. Hasali ma aka ce in aka faɗa ruwa ba ka gane takobi aka miƙa maka kama.
Ko me aka baka kama
ko mai kama za ka yi. A wannan marar da muke ciki, wallahi ba abin da muke ciki shine waye zai ceto Najeriya.
Ba ruwanku da me
Ba ruwanmu da me aka yi a baya. An mun faɗa a dama dama muke yanzu, muna neman wanda zai cece mu ne. Saboda haka ba ruwanmu da dan kayi gwamna, mun riga mun nutse ne, ceto muke nema. Ba ruwanmu da wai sai gwamna ya zo shine zai taimake ni. Ina jira, ina ruwan ne zan jira gwamna ya zo da jiniya ko tsohon sanata ga wanda zai taimake ni, shi ba jiniya, salin alin ya samun hannu ko ya samun igiya na kama.
Kawai sai ka ce ba za kama
Sai ba je zan kama, to ko takobi aka samun sai na kama ta.
To wannan ra'ayi ne na siyasa, kuma wannan ra'ayi ka ne, kuma muna ganin cewa bari mu leƙa mu ƙara komawa jihar ka ta Kaduna.
Na'am.
Shin ya karɓuwar jam'iyyar kuma take a ƙasa a SDP da kake magana?
Ai na faɗa, Alhaji Abdul Fattah.
Domin alaman ka ce alaman doki, farin doki ne ko baƙin doki ne ko
Farin doki ne, me ya haɗa mu da baƙin doki? Ai baƙin doki sai dokin da ke buƙatar sha.
Farin doki ne. To ka ce nan da 'yan wasu satuttuka za a fara ganin ku a ƙasa kuna yawo da dawakai.
In Allah ya so, ai an ma fara ganin mu. Ko yanzu idan ka je profile ɗin jam'iyya da sauran jihohi za ka ga fararen dawakai ake hawa. Kuma ko a mafarki ka farin doki alkhairi ne. Ko banza zai gudu da kai zuwa aljanna.
To lallai akwai sukuwa
Sannan kuma bari in baka wani misali da kake gani cewa idan jam'iyyar mu ba ta kafu ba, ba ta da ƙarfi, ta ina zan fito in ce zan yi takara?
Ta ina na fito nake da ƙarfin faɗa a ji a jam'iyyata, a jihata? Idan ban mu karɓi wurin kai duka ne fa an da ku, wallahi na kai ake karewa. Duk wanda ka ji ya fito yana pretending yake komai sai yake gyarawa, amma duk wanda ya da ku, to da ya zo za ka gan shi.
To wai ana gwada, Kwamar Zakariya, ai ana gwada abin da kuka zaɓen da kuka shiga a 2023 ne.
Na'am.
Ai an ga kaman babu tasirin ku bai wani ƙarfi ba. To wataƙila a iya cewa wancan gwajin dafi kuka yi, za ku wannan wajen kun fito kun gane kusa.
To su a lokacin kafin su kawo gaba da suke kamanta ba maja suka yi ba.
Maja aka yi. To ai ku ba kwa
To mu ai ba mu maja ba lokacin jam'iyya maja ta in ba dan maja ba za su kai labari. Ai maja ce ta sa kirkiro da omolokon ne ko omolowa ne dai ga nan dai wani labari ne mara daɗin ji.
Ya ce lokacin sa ne.
Da ya kawo mana tallafi dama dama da mu. Mu mun fito da ƙarfin mu, kuma har a yau babu wata jam'iyya da za ta ce muna haɗaka da ita. A wannan rashin haɗakan ne fa muka kai inda muka kai, muka yi sunan da muka yi, wanda har al'umma suke ganin mu a matsayin threats. A wannan fa matsayin ne fa, ba fa maja muka yi ba, mu ba maja muka yi ba, su ko sai da suka yi maja suka sha. Kaga da ba su yi maja ba, to da yanzu wani maganar ake ba wannan ba.
Menene kake ganin zai bambanta zaɓukan da suka gabata na shekarar 2023 da ya gabata da kuma 27 da ke ƙara karatu? Menene zai iya bambanta su?
Mu abin da zai bambanta mana wannan zaɓe shine adalci. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yi adalci, kuma kar ta manta cewa da ta bullo da tsaban tsari na electronical abubuwa da ake amfani da su, to a ci gaba da wannan tsarin. Suna sa data ta zama well saved, ba a samun third party da zai iya tampering da data. Sannan kuma yadda hukumar INEC a cikin wannan 'yan kwanakin da muka samu damar yin uploading ɗin 'yan takarkari muga ta kalli gabas da kyau, to muna fatan kar ta juya ta kalli yamma. Idan za a tafi haka, to ina mai tabbatar maka jam'iyya mai mulki ita kanta za ta sha mamaki. Abin da nake so in ƙara faɗa shine, so da yawa mutane na ganin kamar cewa jam'iyya mai mulki ba ta interfering a harkokin
jam'iyyu.
Wannan duk labari ne.
Me yasa ka faɗi haka?
Suna interfering saboda za ka ga yau an ƙulla rikici a cikin jam'iyya.
Ba ka ganin rikici ne kawai da yake
Rikici ne, amma gobe za ka ji mutum ya ce ya bar fatin, wai kuma sai ya koma fati mai mulki. An yi a Kano mun gani, an yi a Kaduna mun gani, an yi a Nasarawa mun gani, sannan kuma mun gani a Zamfara State, duk an yi. Kawai yau sai ku tashi da rikici, gobe sai ka ji mutum dama tsohon sanata ne ko sanata ne mai ci ko dan majalisar tarayya ne, sai ce wai an kai shi ya ga shugaban kasa. Da ya gaisa da shugaban kasa, gobe sai ka ce wai sai ka gan shi wai ya koma fati.
To ba ka gani wataƙila kalamai aka yi masa ya gamsu?
Wani kalamai na buhu ko? Ai yanzu 'yan Najeriya ba su da 'yan siyasan nan ba su da wani yare da suke ji in ba yaren buhun kuɗi ba.
To mu je ga 'yan Najeriya ɗin karan kansu. A zaɓukan da suka gabata an ga yadda aka yi ta amfani wajen sayan ƙuri'un al'umma ta hanyar ba da atamfa, ta hanyar saya da indomi da sabulun wanka da wasu 'yan kuɗaɗe ƙanana. Wato shin kana ganin hakan a zaɓen 2023 hakan zai tasiri?
Akwai struggle da na ga matasa sun ɗauko wanda ina goyon bayansa, na dai gan shi online, cewa duk wani ko wata da ya bari taliya ko mudun shinkafa ko atamfar roba ta sa shi ya karkatar da ra'ayinsa, to tun a wurin za a yi masa ruɗu-ruɗu. Sunan ma tafiyar kenan. Ruɗu-ruɗu. Saboda ba zai yiwu saboda ₦2,000 ba ka ja min asarar biliyan 100 ba. Ba zan yarda da wannan tsarin ba. Saboda ₦5,000 ɗinka da ka bani in baka dama kai min sata ta shekara 4 ta biliyoyin kuɗi ba, to da mu baka dama kai da ka anshi wannan, gara mai maka ruɗu-ruɗu. Abinda tafiyar matasan nan kenan take yi, kuma suna nan na ganta ruɗu-ruɗu, abin ya burge ni. Ina so wannan al'amari ya zagare arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Ana nan ana ce mashi ruɗu-ruɗu movement. In kika kuskura kika anshi taliya ko kika anshi atamfa mai roba ko mudun shinkafa, to akwai matasa na nan yan uwanki mata da maza za su yi miki ruɗu-ruɗu. Wannan shine salon wannan tafiyar, kuma ina mai tabbatar maka za ta yi tasiri ga talakan Najeriya.
Menene saƙon ga 'yan Najeriya?
Saƙona na musamman ga 'yan Najeriya, especially al'ummata ta jihar Kaduna waɗanda suke Kaduna ta Arewa da kuma Kawo constituency, shine cewa a muna fata jam'iyyar mu za ta fito a dama da ita ta Social Democratic Party, tun daga jam'iyyar, tun daga matakin a ɗan majalisar jiha har zuwa shugaban ƙasa. Kuma ina faɗa ma 'yan Najeriya cewa shugaban ƙasanmu na gobe da yardar Allah, Prince Adewale Adebayo, ya shirya wani tsari na musamman da zai taimaka ma al'ummar Najeriya. Sannan kuma ina kira ga al'umma cewa kowa ya fito ya kaɗa ƙuri'a, ya riƙe martabar ƙuri'arsa, kuma kar ka kuskura a yi abin da ake ce ma vote buying da ƙuri'arka. In ma ka kuskura kai ruɗu-ruɗu ina jiranka.
Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu ja linzamin shirin, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. A madadin dukkanin abokan aikinmu da suka taya shirin nan ya zo muku, kafar yada labarai ta talabijin na Kaftan TV daga nan babban birnin tarayya Abuja ba ma goyon bayan ra'ayin wani dan siyasa ko kuma wata jam'iyya. Duk abin da baki suka aka gayyato su suka bayyana a wajen, ra'ayinsu ne da kuma ra'ayin jam'iyyarsu. Muna ba da dama ga kowane ɗan takara, kowane ɗan siyasa, ko daga ina kake, a za mu iya tattauna da kai, ko ta abin da ya shafi wato manhaja ta wato tattauna da kai daga inda duk inda kake a faɗin duniya, ko daga wace jam'iyya kake, kana iya samun wannan dama domin a tattauna da kai. Ba ma goyon bayan dan wani dan wata jam'iyya ko kuma ra'ayin wani dan siyasa, ra'ayin ku ne. Tare da fatan za ku auna mu a wannan ma'auni ta yin adalci a kowa. Shirin siyasar mu a yau kan lalubo batutuwa da ta shafi tsaro, tattalin arziki, domin gayyato masana daban-daban domin lalubo bakin zaren tattaunawa a cikin shirin da dai sauransu. Sunana Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma jagoranci shirin, da dukkanin abokan aiki da suka taya mana daga ɓangaren abin shafi kamara da kuma masu tacewa, masu daurawa, dukkaninsu nake mana fatan alkhairi. Sai kuma bakon namu Comrade Zakariya Muhammad, wanda yake dan takarar dan majalisar jiha ne daga jihar Kaduna ta Arewa, sannan kuma mai baiwa shi dan takarar shugaban kasa Prince Adewale Adebayo wato a yake taimaka masa wajen yada labarai da kuma kwamfuta. Da haka nake mana fatan muni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.